'Yan Najeriya da Jamhuriyar Nijar na cikin waɗanda suka fi gana wa takalma uƙuba a duniya, abinda kuma ya sa 'yan bola jari suka bayyana ƙasashen a matsayin hedikwatar take haƙƙin takalma na duniya. A baya ma takalman talakawan Najeriya sun taɓa buƙatar sanya su cikin hanyoyin gano nauyi da girman talauci a Najeriya. Wani binciken jami'in ɓoye ya bayyana cewa hatta mabarata na tantance unguwannin talakawa da masu hannu da shuni ne ta hanyar takalma a ƙofar masallatai. Hakanan kuma wata ƙungiyar 'yan trekking na ƙasa reshen jihar Kano ta roƙi gwamnati da masu kumbar susa da su fara sayowa da raba irin waɗannan sawu ciki ɗan China, musamman ma ga 'yan mata a jihar. A cewar ƙungiyar dai, irin wannan takalman zai taimaka wajen rage cunkoson ababen hawa da gurɓatan yanayi a Najeriya. Gurasa a Kano ta gano mahaifanta na asali a duniya. Hakan na zuwa ne tun bayan ɗaruruwan shekaru da ta kwashe a hannun Kanawa iyayenta na riƙo. Tun bayan dai wani aikin bankaɗo tarihin ƙofofin Kano da Hausa Guy ya yi, wani masoyi Abubakar mai littafai a Zoo Road na Kano ya aike wa da Hausa Guy wannan littafi, littafin da ya cika kuma ya tumbatsa tare da yi wa Kano sala-sala tare da bankaɗo ɓoyayyun asalin mazauna cikinta. Kuma a cikinta ne muka gano cewa gurasa ta samo asali ne daga wasu mutane biyu masu suna Rumbuje da Liman Cediya, waɗanda suka tare da iyalansu lokacin da suka zo daga Borno. Mutanen sun zo ne da gurasa da kuma alkaman yin gurasa, sai kuma suka ci gaba da yin gurasa a wajen. Matar Rumbuje mai suna Rakiya ita ce ta fara yin gurasa a Kano, wannan kuma shine yadda Cediyar 'yan gurasa ta samo sunan nata. Cediyar dai na nuni da Liman Cediya, gurasa kuma sana'ar da suka zo da ita. Lokacin da harkan wannan gurasa ta bunƙasa, sai mutanen Borno suka riƙa kawo musu alkama suna saye suna yin gurasa, har ma wajen ya zama kasuwar alkama, saboda wasu mutane daga unguwanni sukan zo su sayi alkamar. Kafuwar unguwan Cediyar 'yan gurasa ya sa Adarawa masu zuwa daga ƙasar Nijar suka zo suna sayar da ruwa da su da iyalansu. Daga baya kuma sai mazajen Adarawa suka koma sana'ar ƙira. Unguwar dai na da tsofaffin makarantun ilimi na Malam Ƙarami da na Malam Bala, waɗanda 'ya'yansu da jikoki ke ci gaba da riƙe makarantun. Alhaji Ahmad Bahago ya wallafa wannan labari a cikin wannan littafi, Kano ta Dabo Tumbin Giwa. Kuna iya samun littafin a wurin Abubakar mai littafai a Kano ta wannan lamba. Shin ko kun san inda za mu sami wasu littafan tarihi na jihohi da ƙasar Arewa? Yau ma labaran kenan, sai kuma gobe.